Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirinmu na Dandalin Siyasa. Shiri ne da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali TV da ke birnin tarayya Abuja. Tare da ni Sa'adatu Bukar. A yau muna tare da bakonmu da za mu tattauna tare da shi a cikin shirin namu na Dandalin Siyasa. Amma kafin mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan, bari muna nan dawowa, a dakace mu.
Ina al'ummar Najeriya daga arewa zuwa kudancin Najeriya har ma da Afirka gaba ɗaya. Gidan talabijin na Tozali da ke kawo muku shirin Kallabi, shirin da muke duba batutuwan da suka shafi al'umma kai tsaye.
Daga ya gama yawo hotel, ya gama yawo da haka, sai ki ga ya ga shi to me yasa zai aure ta? Duk abin da dama yake kwaɗayi a cikin aure, in ya aure ta zai samu, ya riga ya gama samun shi.
Mu bi ƙa'idojin rayuwa da waɗanda addinanmu suka gindaya mana na girmama juna. Kin fahimta? In muka yi haka a zamantakewanmu, a hulɗanmu a waje, wajen gidajenmu, to sai ki ga an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Wanda muke kawo muku shi a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare, inda muke sake maimaita muku shirin kamar yadda kuka buƙata a duk ranar Litinin da misalin ƙarfe 2 na rana.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma za mu tsunduma cikin shirin gadan-gadan. Kamar yadda na bayyana muku, muna nan tare da bakonmu ne da za mu tattauna tare da shi a cikin shirin namu na Dandalin Siyasa a yau. Wato bakon namu shine mai suna Muhammad Yakubu Salisu, wanda aka fi sani da Babawo Kano, memba ne a jam'iyyar adawa ta ADC. Barka da shigowa cikin shirin namu, Babawo Kano.
Barkanmu dai, Malama Sa'adatu.
To masha Allah, kamar yadda na bayyana masu kallon mu, za mu tattauna ne tare da kai game da, wato kamar yadda na ce, Dandalin Siyasa ne shirin ƙwarai da gaske. To da farko, menene ma ya jawo ra'ayinka har ka fara shi wannan siyasa?
To, na farko abin da ya jawo ra'ayina, na farko ni dai matashi ne.
Kai matashi.
Kuma mai buƙatan canji a duk yanayin da na samu kaina. Na biyu, ba zan yarda in zauna a ƙasar nan kamar wannan ƙasa kamar Najeriya in saka ma wa'yansu ragaman juya akalan rayuwa na ma wanda ban yarda da su. Kuma ita kamar yadda Bature ya ce, politics is a process. Abu ne na yau da gobe, na yau da gobe na rayuwa. Ta zo ta zamanto ɗaya daga cikin jikina. Saboda komai za ka yi a rayuwar nan in ba siyasa akwai matsaltsalu da yawa. Kuma a harkar siyasan nan, abu na uku wanda ya ƙara shigo da ni, saboda shugabancinmu a Najeriya ruɓaɓɓen shugabanci ake yi.
Ruɓaɓɓe.
Ruɓaɓɓen shugabanci ne, shugabanci ne kamar wanda Bature ke cewa dictatorship, mulkin kama karya. Ni kuma mutum ne mai ƙoƙarin ba mu kowa zarafin ya faɗi albarkacin baki. Yanzu kamar yadda muke demokradiyya, za mu iya kiranta indirectly dictatorship, mulkin kama karya. Saboda kusan kowa yanzu tun daga inception demokradiyya zuwa yanzu, kowa na so in abin da aka mai wanda bai ji daɗi ba ya ce zai kai ƙara ma 'yan sanda, na biyu ya tafi su kotu. To sai ya zamanto cewa a Najeriya yanzu protest, zanga-zanga ita ne babban alƙalancin Najeriya. Wanda komai aka ma, in baka fito social media ka nuna baka ji daɗinta ba, za ka rubuta, in baka rubuta ba za ka je gida irin wa'innan gidan jaridu,
kafafen watsa labarai.
Watsa labarai ka faɗa abubuwanka. Amma yanzu magana ya wuce a Najeriya ka fito ka ce wai kai ba za ka fito ka da a dama da kai a siyasa ba, dan in ma ba kai ba za a maka. To gara ka fito.
Gara ka fito.
To wa'innan kaɗan daga cikin dalilan da suka tura ni, kuma nake jin yanzu ba wani abin da nake so ya distracting ɗina, ya karkatar da tunanina ko hankalina irin siyasa.
dalili
Na zama na shiga na yi tsundum a harkar siyasa. Ina so a dama da ni, kuma ba wai damawa da ni na mulkin da mutane ake gani ake a Najeriya ba, mulki wanda zai kawo matasa ci gaba, yara maza da mata. To shi yasa na ga cewa ni ma in Allah ya bani dama, ba in shugabanci mutane ba, ba in fito takara in yi takara in ci zaɓe ba, shine buƙata.
Ya zamanto cewa na ba da gudunmawa an zaɓi shugaba na gari, in mutane suka ga bai cancanta ba, zan ƙara fitowa in ƙara ba da dama a sauke shi a zaɓa.
A zaɓi wani.
Na ba da gudunmawa wajen zaɓen Obasanjo zuwa 'Yar'adua zuwa me ake cewa wannan Jonathan, Goodluck Jonathan, ga kuma Janar Muhammadu Buhari wanda ake cewa mai gaskiya, sai kuma wannan wanda kusan shine na tur da zaɓen da na taɓa yi.
Ga kuma Wanda ka taɓa yi.
Wanda na yi regretting, ina APC, na yi regretting zaɓen Tinubu gaskiya, ko a gaban shi zan gaya mashi.
Ko a gaban shi. To kafin mu je ga wato abin da ya sa har kai regretting na wannan, kai da na sanin zaɓen shi shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, yanda ka bayyana ka kamar tun da dama, tun da dadewa ka daɗe a cikin wannan sabga ta siyasa, tun da ka bayyana kan ka ba da goyon baya a na lokacin mulkin Obasanjo, 'Yar'adua, marigayi 'Yar'adua da sauransu, har dai zuwa na yanzu a wato wannan Shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu.
Tinubu.
To hakan yana nufin wato ka kasance a jam'iyyar siyasa daban da farko kenan, ko in ce jam'iyyun siyasa daban kafin nan, duk da yanzu wannan jam'iyya ta ADC bata daɗe da kafuwa, ko in ce bata daɗe da fitowa har matasa suka tsunduma a cikinta ba.
Yes, na yi party party da yawa.
Ba ma ɗaya ba ko biyu.
Fatin da na yi ba wai in zauna a cikinta ba ne. Duk fatin da Buhari yake, nan nake zama.
Nan kake.
Amma a cikin in aka fitar a fatin Buhari, aka fitar da shugaban kasa wanda ni ko shugaba wanda nake ganin ta a maza gunduma na ba za mu haɗa mu'amala na Sai in zaɓi fatin PDP.
Eh, hanyar ba zai yi ba.
Ba wai dan ina fatin ba, saboda na ga akwai shugaba killa wanda zai iya cire Yes.
wanda zai iya yin abin kirki.
To abin da ya sa kenan, ba wai amma duk fatin da Janar Muhammadu Buhari marigayi yake, a nan nake.
A nan kake a lokacin.
an san Membership card, amma ina zaɓen wani party in na ga ita bata fitar An tashi wani zaɓe.
An tashi zaɓe kenan.
In haka na ga cewa bata fitar min wanda nake ganin cewa daidai da ra'ayina ba, daidai da fahimta na a siyasa ba, ko da ya fi ni kyakkyawan fahimta, in fahimta na ya differ da nashi, zan haƙura in zaɓi wani party. To har kuma Allah ya kawo mu APC. Daga dan a APC ina ADC ne, muka zo aka yi merger, aka bani youth leader a merger. Daga merger nan aka zo aka haɗa executive ɓangaren mu da aka yi zaɓen congress ba mu ci zaɓe ba, muka zo na members. To Allah ya taimaka kuma aka zo aka yi wannan zango na uku na Tinubu, wanda na fito a executive a APC, babban executive ma, kusan duk executive ɗin da ke Kabusa Ward a na FCT, amma na ba da 70 to 80% wajen rubuta sunansu, wajen zaɓen su, wajen ba da contribution a zaɓen su. Amma da na aka kai wani gaba, watan farko, watan biyu, don muna da expectation akan shi dan siyasa ne, sakamakon Buhari tsohon soja ne, muna ganin cewa nashi zai fi simple, mutane za su fi amfana, tun da shi grassroots politician ne, matan shi sanata, shi sanata, ya yi gwamna, kuma yanzu yana shugaban kasa. Amma things a cikin wata 2, 3 sai na lura cewa wannan mutumin ba inda muke zuwa muke so mu je nan. Tun da wuri sai na daka tsalle na bar mota.
Ka bar wannan jam'iyya kenan.
Ni kuma yanzu buƙata na a zaɓen da za a yi 2027, in taka bakin faranti.
Tofa.
A baras su rasa, ADC ta ɗauki mulki. Abin da nake buƙata kenan, kuma nake roƙon Allah.
Kake roƙon Allah. To kamar yadda dama nake ji, ko in ce ma yanda jam'iyyar taku ta take, jam'iyya ce ta matasa. To me ya bambanta shi wannan jam'iyyar taku da wannan jam'iyya da ke mulki a yanzu?
Na farko, abubuwa kusan guda bila adadin ma.
Bila adadin. Tun da farko ma ka ambaci wannan mulki da a yanzu ake yi a Najeriya, ka ce rubabbiya.
Ai ba inda ma rubabbiya ne, za a iya cewa a ture ta a kawo wanda za ta iya gyara.
Wato ta ma wuce.
Ta ma wuce. Inda da akwai abin da za a misalta da rubabbar gwamnati, saboda gwamnati ne za a iya cewa ɓangare gwamnatin ɓangaranci, Gwamnatin yare, gwamnatin addini.
Ɓangaranci.
Abubuwa uku nan duka shugaban ƙasa Tinubu ya yi yana ƙoƙarin a kansu: ɓangaren addini, ɓangaren kuma addinin ma ba nashi ba, ɓangaren kabila, addinin na matan shi, kabilan nashi, dan matan shi da shi ba kabila ɗaya ba. Sannan sai ɓangaren zaɓen shugabancin ɓangaranci na Yarbawa. To a kuma Yarbawa ma ba duka ba ne. ‘Ya'yansa akwai political boys wanda ake ce musu political boys, wanda ka yi siyasa da su, duk inda ka faɗi ta tashi kana tare da su. To irin su ne. Dan majority zaki ga ma an kasa Najeriya, yaren nan guda uku wanda ake cewa major yare a guda uku na Hausa, Yarba, Igbo, kowanne yana complain.
Kowanne yana complain.
Me yasa ka ce shugabanci ne na bangaranci da addinanci da kuma
Yanzu in kika fitar da aka ce administratively, bangaren gwamnati, akwai abin da suke ce mai key decision makers, duka gaba da Yarbawa ne. Duk wanda ya isa ya faɗa a bangaren gwamnatin Tinubu, duka Yarbawa Bangaren security ne, bangaren EFCC ne, gashi ma oganmu sun kama shi, bangaren kuɗi ne, bangaren revenue ne, duka za ki ga cewa bangaren tsaro ne, duka za ki ga cewa bangaren Yarbanci ne, Yarbawa ne.
A yanzu haka. Wato duk dai yawanci wato a wannan abin da ake cewa cabinet na shi.
ƙabilan Yarbawa ne su suke Cabinet nashi dukkansu
masu ana da ya ɗauki bangaren.
Abin da muka fahimta shine ba ka yi yare ɗaya shugabanci shine matsala ba. In yare in familin kaɗai za su yi abubuwa wanda Najeriya za su amfana. Dan talakan Najeriya bai da too much demand, bai da bukatu da yawa a gwamnati. In za ka ba social amenities nan, me social amenities? Ruwa, hanya, asibiti, wuta, abin nan,
Kwarai kuwa. Tsaro Shine kan gaba.
tsaro. Ba ruwan shi da wani
Ko wane za a zaɓa kenan.
Ko me za ka ba ruwan shi. To yanzu duk wa'annan ɓangaren
Yanzu kana nufin duk babu wa'annan kenan?
Babu kwata-kwata. A ni da ke mu muke kare kanmu ai Allah ke kare mu, amma muna bada A cikin kariyar da Ubangiji ke mana, 100% muna bada 5, saboda za ka duba abin da zai cuce ka ka gude mai, za ka ga abin da zai toye directing ɗinka ka kauce mai, ya contribution.
Kwarai da gaske.
Amma duk sauran wannan magana, kwanan nan aka yi yanke yanke a Katsina, ga nan ne na Plateau, duk wayannan abubuwan ai
Kwarai da gaske. A cikin a jiya ma gashi an samu a jihar Kebbi irin wayannan wanda ma wayansun ba a ji, wayansun kuma akan ji, akan samu har yanzu a ƙananan, wato irin ce a ƙananan hukumomi akan samu har yanzu kaɗan kaɗan, sai ka ga wayansun ma ba a ji ba, wayansun kuma an ji. Duk dai har yanzu rashin tsaro ana fama da shi.
Abin nan ya Ya wuce yanda duk mutane ne suke tunani. Har in za a zo cikin Abuja, cikin central area, kusa da fadar shugaban kasa, a kidnapping mutum a wuce da shi a je a kashe.
Abu ya tsananta.
Ogana barista ne, lauya ne. An kama matan shi daga fitowanta a ofis, ita ma lauya ce.
Daga ofis.
Daga fitowanta a ofis an yi kidnapping ɗinta, sai da ta kwana ta yi ne, sai da ya bada 10 million sannan aka sako ta.
10 million.
Ina aka same ta?
Aina.
A hanyar airport. Kuma kin ga ai gaba ɗaya security Najeriya, majority na Abuja zan ce, an kama airport an kama ko ina a Najeriya. To a hanyar airport, tsakaninta da airport bai wuce 2 km ba aka yi da ita.
Kwarai da gaske. 2 kilometer.
Kuma su huɗu mata an daddake su, wata an mata fyaɗe a ciki, kuma lauya ce for that matter. In a ce kamar ni, kamar ke, muna da ba mu da tsaro ko muna kukan rashin tsaro, ina wa'annan irin wa'annan mutane? To don haka rayuwa
To a ganin ka wa'annan wato dalilai shine ya taɓarɓata ya wato ya yi sanadin taɓarɓarewar komai kenan.
Shine tsunduma. Komai da komai a Najeriya. Don haka ni shawarar da
Kuma akwai bambanci kenan da naku manufan jam'iyyar da kuma shi jam'iyyar.
To ai manufan jam'iyyar mu na farko jam'iyyar matasa ne.
Kwarai da gaske.
Saboda za ki ga duk wanda yake da dama zai iya kira ya faɗa, za ki ga yawancin matasa ne, banda shugaban jam'iyya, banda sakataren gwamnati. Duk za ki gansu daga between 60 zuwa ƙasa, 65 zuwa ƙasa.
Zuwa ƙasa.
To mu manufan mu kawo gwamnati na gari. ADC abin da take bukata gwamnati ta gari. In ka samar da gwamnati na gari kuma ka zaɓa mu, ka ba matasa 'yanci cewa kamar yanzu kin ga a manifesto na kowane ɗan takarar da muke tunanin zai fito takara a SDP,
A ADC.
Za ki ga yana cewa zai ba equal opportunity mata da maza.
Mata da maza.
Kuma
Wato wanda kuma hakan ba bai samu ba a wannan gwamnatin kenan.
Sanatoci hudu ne a wannan APC, har da ma na jam'iyyar ADC fa. Sanatan Abuja yar ADC ne, amma sanatoci hudu ne. Yau jiya, daga jiya zuwa yau na ga suna rikici saboda za su je wani taro, amma an ce kamar Natasha, kin ga ba yar PDP ne, yar tiki, yar ADC ne. To kin ga da cewa yanzu misali kamar sun raba ne ma, opposition sun ba su biyu, su sun ɗauki biyu.
Sun ɗauki biyu.
To wannan ba shine abin da muke fata a demokradiyya. Mata na da dama kuma suna da ilimi, suna da tunani, kusan su ne uwayen nation, uwayen gida, uwayen ƙasa.
Kwarai da gaske.
Saboda za ki ga duk wani responsibility, in aka ce ɗa ya taso malalaci, za ki ga an ce uwa ne na gari bai da shi.
Uwa.
In ya taso mutumin kirki, za ki ji an ce uwa na gari.
Uwa.
To me yasa ba za a ba iyayen nan mata dama a dama da su ba?
Su ma a dama da su.
Sannan na biyu, in kika lura za ki ga in kika kasafta Najeriya zaben ta 100%, mata na da 70 something percent.
Yau in aka ce miki akwai zaɓe, za ki ga mata sun fito kwansu da kwarkwata.
Kwarai da gaske.
Amma maza wasu na kan goyi, wasu na taxi, wasu na ofis, wasu na filin ƙwallo, na buga ƙwallo, ba ruwan kowa da kowa. To wannan abin ya kamata kika ga SDP, ADC tana da planning sosai akan 'yan Najeriya.
Musamman ta wannan ɓangaren kenan ma.
Especially ta ɓangaren mata. Saboda akwai wani ɗan ogana wanda yake cewa shi ya fito takara, zai ta fito takarar gwamna ne a Kaduna, amma shi majority zai ba da concentration ne a To kin ga irin wa'annan shugabannin muke buƙata, saboda yau in ka samu miliyan 10, mace na da miliyan 1, naka sai ya kare ya bar naka saboda tattali.
Na mata.
Kuma ga iyaye, za ta ci da iya, za ta yi hidimomi da yawa, amma kuma naka zai kare yana ya bar naka. Kuma lokacin da ka waiwayo kana buƙata, za a ɗauka a baka.
Za a ba da.
Ba kamar namiji ba, yana kallon bai da kuɗi kuma yana da kuɗi. To shi yasa mu fatin mu ta fito da tsarurruka da yawa wanda za ta taimaka ma Najeriya. Kuma ba abu ne wanda wai zan ce kin sa akwai wani tunani da yake za a ce a duk sauran wanda suke shugabancin gwamnatin Najeriya ko wanda suke buƙata su shigo daga opposition, daga fatin adawa, kusan sun gama Sun yi mulki, an ga wayansu da worst, wayansu da middle worst, wayansu da ga su nan dai.
Jam'iyyun adawa. Duk kowa dai da
To amma abin da nake son mutane su fahimta, ba za ka ɗebo mutane daga sama sabi ba ka kawo su ka mulki Najeriya.
Ba zai yi.
Dole kuma process democracy yasa aka ce demokradiyya process ne. Tafiyan da za a yi da ita, dole akwai munafiki, akwai azalimi, akwai macuci, akwai mai, amma dai in shugaba na gari ne, kowa zai mai da hankalin kansa. To sakamakon wannan gwamnatin kenan, gwamnatin APC, gwamnatin kama karya. Dan zan ce mata gwamnati ce ta kama karya. Yau za a ce shugaba wanda ya ministan Abuja ya zo ya yi gwamna a Kaduna, ga wannan wanda kuma ya yi legal advisor a CPC, ya zo ya zamanto Attorney General of the Federation, duk harkar rikicin shari'a yana hannunsa A ce an riƙe su ba beli, wanda constitution ya biya ya ba da shi directly cewa har in ba kashe mutum ka yi ba, ba yana za a barka.
Yana hannunsa. Kwarai da gaske. Kundin tsarin mulki bata ba da wannan.
kwana. Bai ba da wannan daman ba.
Kwarai da gaske.
To don me za a zo a riƙe mutum, ko da an ce shugaba shi an kama shi da hanya harkoki na harkar ana cewa biliyan 200 da wani abu almundahana, ai abu ne wanda za a kai ma kotu, kotu take da dama.
To amma ai ba a kammala bincike ba ne.
A to wani kammala bincike za a yi? Dama constitution ya ba su dama ku kama mutum, sannan ku je ku ci gaba ku yi
Su ci to a nasu ɓangaren ne ai ba su kammala binciken ba, shi yasa suka bayyana.
Ba su dai iya ba. Ba su
Ba iyawa ne suka iya ba kenan.
Ba su iya ba kwata-kwata. Ba inda za a yi yanzu, misali, in ina neman ki mun laifi, ba zan zo in kama ki ban ce kuma in ce kina jira, ina jira ki mun laifi. Ai sai kin mun laifin zan kama kin ji dalilin yin laifin.
tukunna za ka
To wannan abun, duk abin da aka ce ko tsarin doka na ƙasa ya ba da daman cewa baka isa ka ce mutum barawo ba sai kotu ta ce mai, kuma Kotun ma mai daman ta ce mai barawo.
Sai an tabbatar.
Amma ka kama mutum, ka tsare shi, ka kai shi prison, ka dawo da shi kotu, a haka a haka za ka nemi abin da kake so. Kamar shi Malam Nasiru El-Rufai, har gidan suka je suna bincike.
Kwarai kuwa, an kai.
To binciken me za a yi a gida?
an je gidan
Documents ne za su ɗiba ko me? Inda suna tunanin cewa ni in dai shugaba ne, ba zan taɓa jin tsoron talakawa na ba, amma ban ga amfanin a ce shugaban ƙasa Tinubu wai kana tsoron na 'yan Najeriya ba. Don me?
Ai bai ce yana tsoron 'yan Najeriya ba.
Tsoron su ne mana. Har in dai kana tsoron, yanzu in ba tsoron 'yan Najeriya ba, Nasiru El-Rufai ba fa barin garin nan zai ba.
Kwarai da gaske.
Shigowa zai suka tare shi a gida. Wanda zai fita ne ake kamawa ce an ya fita zai bace.
Shigowa ce. Kwarai, amma wanda kuma shigowa ciki zai yi.
Wannan shigowa zai yi. To kamun me za ka mai? Ai nuna cewa na gaza ne ma ka tura shugabannin tsaro su kama mutum a iyakar mutumin da ke ƙoƙari ya zo ya hau mota ya shigo cikin gari.
Gashi kuma dama ya bayyana cewa ana neman sa kuma zai ansa gayyatan kamar yadda ya bayyana a baya.
Ai namiji ne, ba mace bane shi.
Sannan kuma ya ansa.
Namiji ne, ba irin matan 'yan siyasan nan ba ne na APC. Shi namiji ne.
O, matan ma na 'yan siyasa?
A 'yan siyasa, ai 'yan siyasan APC, na ga zan iya gaya maki kuma zan iya rantse maki 100 a cikin 100 a APC, da duk wanda ke da mukami da wanda bai da mukami, 99.1 sun san da cewa ba su koma ba, sun san da cewa Najeriya na shan wahala, sun san da cewa Najeriya ba. Amma mutane ne mu wanda muke cewa self deceiving, ka gaya ma kanka ƙarya.
Ba sa son gaskiya.
Ba sa so su faɗa wa mutane, al'umma, cewa su yanzu in ka gama magana da mutum ka ce kaza kaza, ya kare gwamnati, shi da kai ya koma cikin motar ya ko gidan.
Ya san yayi ba daidai ba kenan.
Ya san ƙarya ya gaya ma, ya sani. Ya Kariya ne.
Wato kawai kariya shi kenan.
Kuma Wannan kariyar ba zai ƙara tabarbara masu.
Wanda Wannan hakan yana nufin suna da wani abin da ake cewa interest ne ko me kenan?
Shine mana. Interest ɗin ma ba na Najeriya ba, interest Shine yake faruwa saboda suna ganin cewa
na kansu. Wato kai a ganin ka shi wannan jam'iyyar mai mulki a yanzu, wato ka Ƙwarai da gaske, su sun fi mai da hankali akan abin da zai amfani kansu kenan, ba amfanin al'umma ba.
APC. Shugaban ƙasa da ya shigo Najeriya, muna da hoping cewa da ya kama kujerar mulki, muna hoping cewa za a kawo sauƙi. Tashi ɗaya ya so motar shi miliyan 50 ne, babu biliyan 1. Akwai abin da suke ce mai Dodo Barrack a Lagos. Naira biliyan 15 aka yi renovating ɗinta.
Biliyan 15.
Ofishin matan shugaban ƙasa, ba ita ba muka zaɓa, biliyan 5 aka yi renovating ofishin. Gidan mataimakin shugaban ƙasa biliyan 15. Yanzu alƙalai ake ma gidaje saboda sun san ADC, APC, APC ba za ta ci zaɓe ba, saboda in ADC ta ci zaɓe sai a tsorata alƙalai da ai mu muna muku gina da haka ku ba mu shari'a.
Wato
To in kika lura kowa
Wato ana yi ne domin gaba ma kenan.
Corruption ne mana. Don me a su alƙalai a tsarin su, in ka san su ma ba sa yi maka case. In ka san one in one da su suka san sun san ka, ba su iya maka case.
Kwarai da gaske.
To don me kuma gwamnatin da ke kai take masa gidaje? Ai sai a bari a ba su su a akwai shugaban wata hukuma da ake ce mata NDIC.
NDIC.
Yes, ina jin NDIC ne, ga headquarter ɗinsu a hanyar nan jikin EFCC. Su ne ya kamata a ce su yi ma alƙalai, tunda su suke regulating ɗin alƙalai. Su ya kamata a ce su suka me ya kai ministan Abuja ce zai musu gidaje da approval shugaban kasa, da sa halewan shugaban kasa ce yi wannan. To it means mu 'yan Najeriya
Kai a ganin ka wannan kenan cin hanci ne.
Indirectly ma. Ai Bahaushe ya ce ba kyauta ba ne a ba 'yan zawara ko ɗan zawara kuɗi, uwarsa ake so ai. To kin ga kenan abinda 'yan Najeriya muke ƙoƙari muke kiran 'yan matasa shine ba wai ka koma gefe ka ta lamenting ba, ka ta complain kana cewa gwamnati ba ta kaza ba, ka shigo
a dama da kai.
Ka shigo ka kira mutane su zaɓi party n da kake so, saboda wannan tsofin da suke mana mulkin da muke ganin cewa makahon Tafiya ake yi.
Makauniyar tafiya ake.
Mu zo mu da muke ganin cewa muna ji muna gani, idan mu ya fi nasu, mun fi su kaifin ƙwaƙwalwa.
ga matasa
Mu zo mu karɓi kujerar nan a dama da mu. Yanzu a zaɓen da aka yi na AMAC na FCT, majority matasa suka fito. Su Mr.
Kwarai da gaske haka.
Mawani, su MC Tagwaye, su wanda ya ci din ne da ake cewa ya ci mai kalangu, duka matasa ne, dukkan su ba wanda ya wuce 40 years, ba wanda ya kai 50 years.
Yana da kyau a dama da matasa.
Yana da kyau a dama da matasa, maza da mata su fito, kowa ya nuna cewa ƙasan nan ba ta mutum ɗaya ba ne, ƙasa ne namu. Kana da dama ka fito a zaɓe ka, kuma kana da dama ka yi zaɓe.
Kwarai da gaske. To a ganin ka wa'yansu irin matsaloli ne manyan matsalolin da ke damun 'yan Najeriya a halin yanzu?
Babban matsalar mu ɗaya, kamar ni dai zan ce, dan zan iya cewa abin da ke duka na zai iya dukan mutum 100 ko biliyan.
100 ko biliyan.
Ko biliyan, saboda ni matsala na rashin tsaro ne.
Rashin tsaro shine babban matsala.
Rashin tsaro Babban matsala na, saboda an nan ka samu tsaro, especially a arewacin Najeriya, ko kuma in ce Najeriya in a national issues, al'amura da yawa za su zo. Yanzu in kina waje na ce, "Malama Sa'adatu, ki zo ki investing 2 trillion naira ko trillion dollars a Najeriya," first da zaki ba mu, ya zan baki guarantee na security tattalin arzikin ki, investment ɗinki, how secure he is? Duk yanda na yi miki magana, in kika yi final zaki ga magareci ne. To the only thing yanzu shugaban kasa, mu barin in baka shawara, ba ma son titi, ba ma son ruwa, ba ma son makaranta, ba ma son healthcare centers, ka ba mu tsaro. Mu sauran 'yan Najeriya mu yi contribution, mu yi da kanmu, tunda kasan ta kai wannan gacin, a ba mu tsaro.
Tsaro shi ne Wato idan dai har aka magance wannan matsalan tsaro, sauran 'yan wato Za a iya yi kuma.
A bar a ce kowa ya je yi da kanshi. Za mu iya yi.
Bangaren sana'o'i, ayyukan yi da sauransu.
Komai zai iya yiwa. Za mu iya barin kowa zai iya barin dukiyarsa a buɗe ya wuce, saboda amma yanzu da ba tsaro, waye wani mara tunani ne zai ɗauko dukiyarsa ya sa? Babu. Kuma yau an ka ɗiba wanda za ka kafa kamfani, wanda za ka ɗiba aiki, in kai masu wani interview sai su koma gefe suna cewa, "Ah, akan wannan aikin har da kaza, ana zargi na kamar ni mutumin kidnapper ne ko kuma bandit ne da sauransu ne, kamar Boko Haram."
Ya kai lokacin Buhari kafin ya ci zaɓe, an aka ganka da dogon riga, za kai karan kanka kana zargin duk inda ka shiga za a zarge ka. To yanzu ba ma zargi ba ne ba, duk wanda ka haɗu da su baka da tabbacin da cewa ba mutanen da kake zargi ba ne. Su ma an san haɗu da kai, baka da tabbacin ba mutanen da suke zargi ba ne. To ƙasa ai ta kai.
Wato dukkanin ɓangarori babu yadda.
kowa na zargin Kowa babu yadda. Don haka mun shugaban ƙasa, duk wa'annan abubuwan da kake so za ka yi, dan Allah dan Annabi ka haƙura, ka ba mu tsaro.
Bar su.
Ya bar su, ya haƙura, ya ba mu tsaro.
Tsaron da shine kan gaba.
Tsaron shine kan gaba.
Kwarai da gaske, kuma da wannan tsaron za a samu damar yin abubuwa da dama a rayuwa.
Komai. Komai. Ai kaman garin da bata da hanya ne, da su nema makaranta, asibiti su sauran su, gara su nema hanya, saboda hanyar nan da aka biyo aka shigo, duk wa'annan abubuwan ta wurin za su To don haka mun haƙura, duk abin da za ka sata ka sata.
Za su biyo. Amma ai a ɗan kwanakin baya ana iya ƙoƙari, musamman ma dakarun sojoji suna iya ƙoƙari wurin ganin wato an samu an yi tackling waɗannan issues ɗin na rashin tsaro, musamman a irin yankin arewa maso gabas da ake fama da na Boko Haram, ga kuma inda ake fama da su na kidnapping wannan da sauransu.
Amma ya ba mu tsaro.
Jami'an rundunar tsaro ta fito da, wato ta fito tana bayanai kwanakin baya akan ta samu nasarori ƙwarai da gaske. To duk da irin wayannan nasarorin da ake fitowa a faɗa, kai a ganin ka ba a samun ci gaba ne ko kuma?
Ai kare Ya ce ana biki a gidansu, ya ga kashi a ƙasa. To ba kashin dan ka zo ka ce mana ana biki, shi karen ma ba ka kaɗa maka jela zai wuce. Abin da ke faruwa kenan. Duk wa'innan ba za mu ce sojoji ba sa ƙoƙari ba, don ba ƙaramin gudunmawa ba ne ka bayar ka ce ka yi sacrifice rayuwanka. Don ni ina ga duk wanda ya apply ya nemi a bashi aikin soja ko police ko don sauransu, kamar ya san kasan ya mai yawa.
Kwarai da gaske.
Amma ni so na da Najeriya bata kai haka ba a wannan yanayin ne bata kai haka ba.
Bata kai haka ba.
In sa mata A'a, ba zan sa mata.
A wannan yanayin. Ko kuma dai dan kana da ra'ayin siyasa ne?
Ba ra'ayin siyasa ba ne. Wallahi tallahi za a ɗauke ka aiki yau, gobe a dawo mai iyalinka da ko familinka ko iyayenka da gawa.
Baka tunanin kwana ne ya ƙare?
To kuma lallai ne sai ana je nan ne kwana na zai kare? Duk wannan abubuwan da nake nema mai iyali na, kwana na bai kare ba, sai kawai zan sa ma Najeriya uniform. Inda America ne na ga Najeriya, wallahi tallahi duk yanda mutane ke tunani ya kai kawai muna tafiya mu ringa kuka ma ƙasar nan. Saboda in ka duba, in ka kwanta ka kalli saman ɗakin ka, zaka ga cewa zuri'anka ko yaranka ba su da future, ba su da wata mahanga ta gaba. Kai baka ma ta maganan kanka, saboda kasan da Na gaba kake duba.
Kana ma duba na gaba ne.
Kasan da kake mafaɗa a kanta ba kasa ne wanda ta damu da kanka. Yau ko mace da namiji ne, in ka ga mata na kishin mijinta, to ya damu da ita. Haka in ka ga namiji na faɗa da matar shi ta, to ba wanda ya damu da wani. Kowa in ya tashi da safe zai yi gabas, wannan ya arewa, na dawo, na dawo, ba wanda ya tambaye. To haka ƙasar Najeriya take da 'ya'yanta.
A yanzu.
A yanzu ba wanda ya damu da wani, kowa ta kansa yake. Ita ma Najeriya ta yi yan kudu, mu ma mun yamma. To mu san wani yanayi za mu kai Allah zai dawo da mu mu haɗu mu san juna ba. Amma duk yanda take kike kallon matsalan tsaro yanzu, to wanda suke ciki in suna baka labari, sai ka ji kamar ma a ce a samu wani opportunity da za a ce a ɗaibe ka daga nan ƙasa a mai da kai wani ƙasa.
Wani ƙasa da
Saboda za ka fi kwanciyar hankali, za ka fi samun haba. Ya za a yi Najeriya wajen uwa Afirka, ana ce mata Giant of Africa.
Giant of Africa.
Niger tana maganin tsaro, Chadi, Kamaru, ko ina suna maganin tsaron su, amma wai mu makasa yi. Wa'innan mutanen guda nawa ne? Kwata-kwata ba su kai yawan mutanen da ke Maiduguri ba. In ka haɗa masu addaban Najeriya kwata-kwata, in ka haɗa su, ba su kai 10 miliyan ba. A ce kuma mu muna 250 miliyan, a ce wai mutum 10 miliyan ya gagara Najeriya.
Kuma a ganin ka, an san waɗannan wanda ake ce musu bandits wannan, yawanci sukan fito ma su bayyana inda suke da sauransu, ko kuma su fito da bidiyo. Kamar kwanan nan na ga waɗansu 'yan mata biyu da ake riƙe da su har yanzu, cike da wulakanci da rashin imani.
Duka.
Kamar na kwanakin baya, wannan basaraken, na manta wace jiha ne, amma wanda har ya rasu a hannunsu, shi ma suka mai duka da sauransu, wulakanci.
Sarkin ƙauyenmu. Sarkin ƙauyenmu ni a wannan process na rasa family guda shida.
A wannan process.
A wannan ta'addancin da ake arewa, na rasa family na wanda suke so close to me, mutum shida.
Ɗaiɗai har shida.
Ɗaya ɗaya har shida. Sar hakimin garinmu wani ana ce mai wani a nan Niger State, a wani ƙauye ana ce mata Madaka, a wannan hanya ya mutu. Ƙanin mamana a wannan hanya ya mutu.
Kanin mamana na biyu a wannan hanya ya mutu, banda danginta su guda huɗu suka mutu a wannan harin. To ta yaya mutum zai fito ya ce min wai harkar security ana samun nasara? Ya ce ma lokacin marigayi Dan So Sodangi, sanatan nan na Neja, mun yi magana da shi, ya ba da gudunmawa sosai, sai da ta kai ga wani ya anshi namba na, ya yi threatening dina an bar wannan harkar.
Kai baka ga wannan nasarar Ka bari?
A na bari, na tattara iyalina da ya family na, na ce su shigo nan cikin Abuja.
Wato kaga shi ma rashin tsaron ya shafe ka ta wannan ɓangaren.
Ya shafe ni. To ta yaya mutum zai zo ya ce mun in zo na APC? Duk sacrifice ɗin da na yi, duk wahalan da na yi in kawo APC ta zauna a gwamnatinta, ba wani sakamakon da aka min sai sakamakon a kashe mun family.
Kuma ka
Kuma wannan party ne take ganin cewa
Wato wannan ma yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ka bari.
Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa na haƙura da wannan.
Akwai barazana ciki.
Saboda Barazana da yawa, ba inda ma barazana ne. Akwai makoci na wanda ni ban san cewa kidnapper ba ne, sai da ya kira ya haɗa.
Makocinka?
Makoci na. Har a nan, ba ma a ko'ina ba, a nan Kabusa, tun daga Zamfara aka turo aka zo aka kama shi, amma saboda ta'addancin mutumin nan da bullet uku ya gudu. Ya ɗauki jami'in tsaron da ya zo kama shi ya buga da ƙasa ya gudu. Har yau har gobe mun san yana da rai ko bai da rai.
Ba san inda yake ba.
Har yau har gobe. To irin wa'annan mutanen suna nan cikin al'umma, suna zaune, ana damawa, ana mu'amala da su, amma kuma 'yan ta'adda ne. Kiris za ka masu su yi threatening ɗinka su saka bar anguwa. A nan Kabusa akwai wani ƙauye ana ce mai Shariti, sai da aka zamanto gida za ki ga gida 3 bedroom flat ba wanda zai iya saya. A area anguwa Hausa Shariti babu wanda zai iya zuwa ya saya.
Ba kowa.
An ga mutanen kana Kabusa kana bai wuce 2 km, amma kan ina cikin gidana zan je harbin bindiga. Sai da ya zamanto in mangar aka ce maki la'asar ta yi, yan angon ba su da wanda za su zauna, sai dai su shigo cikin garin Kabusa, wasu kuma su fita Akwai wanda suka bar garin har yau har gobe.
Ba a zama. Ba su sake zama ba.
Ba su ƙara komawa ba. To harkar tsaro a Najeriya, duk wanda ya hau kanta, duk wanda ta same shi, kamar layi ne ake cewa calamity queue, layi ne na bala'i, in ya hau kanka ka zo ka dangwala, to zaka duk abin da ake faɗa zaka fahimta. To don haka ni abin da nake shawara ma gwamnati, mun lura da cewa ta gaza, ba za ta iya ba.
Ba wai tana ƙoƙari abu ba, Ƙoƙarin ma ba ta yi, gazawa ne ga baki ɗaya.
Ba wani ƙoƙarin da take yi. Gazawa ne, absolutely gazawa. In ba wanda ke gaya
To kana ganin ya haɗu da kamar yanzu yadda jam'iyyar ADC ta taso da ɓangaren ta mai da hankali a ɓangaren matasa. To kana ganin shi wannan jam'iyyar, wato tunda yawanci ba matasa ba ne ake damawa da su, kana ganin wannan ma ya shafi matsalolin da ake samu a mulkin da ake fama da shi a Najeriya? Rashin samun matasa a cikin jam'iyyar?
Inda za a ba matasa dama, kuma matasa wanda za a ce masu grassroots, sun san matsalar matashi, sun san mu abin da ya sa muka yi tunanin cewa Tinubu zai kawo mana sauƙi kenan a Najeriya, saboda grassroots politician.
Akan zai ba da fifiko ɓangaren nan kenan.
To sai muka ga cewa abin nashi ma ga Buhari annabin siyasa ne.
To fa.
Wani sahabi ne, in ban ce annabi ba, sahabi ne a siyasa, saboda ya dan fi tausayi, ya fi nuna ya kamata, amma duk da haka yana da matsalolin shi.
Shi ma marigayin.
Ya marigayi. Amma Tinubu, shugaban ƙasan yanzu, a nashi ai ba za ki rubuta shi ba.
Ba za ma iya rubuta ba.
Tunda in a ce propaganda ne, in a ce me zan ce ne, in a ce mu muna opposition ne muna faɗa, wata rana akwai wanda mu matasa ne, ba irin siyasan tsohi muke so mu yi ba. Muna so mu yi siyasan da in muka ga cewa an samu ci gaba a faɗa.
In an samu ci gaba.
In an samu ci gaba a faɗa. In ba a samu ci gaba ba, ka fito ka gaya, saboda wata rana za ka samu kanka akan shugabancin nan ba. Duk da ni ba na sha'awa a ce na fito zaɓe an zaɓe ni, amma akwai wani da yake kusa da ni wanda killa zai iya zamantowa ɗan takara kuma a zaɓe shi. Ba zan ji daɗi in zauna an zauna gaban 'yan jarida an kafa ma kyamara kana castigating nan gwamnati na ba. Amma inda aka yi daidai a faɗa, inda ba a yi daidai ba a faɗa. Amma gwamnatin nan, ni dai tsakanina da Allah, a fahimta na ban ga inda ta mun daidai ba.
A fahimtan ka.
A fahimta na ban ga inda za a ce, in aka ce empowerment ne wanda ake dan ba da kuɗin nan, ƙarya ne.
Ƙarya ce.
In aka
Tunda ana akan samu.
Wa ake ba?
'Yan ƙasa.
Suwa? Ni ba na ciki, ke ba ke ciki, ke an baki?
Kila kaman wani ɓangarorin, ko in ce wasu harkokin empowerment din, maybe irin na applying ne. Maybe baka yi applying ba.
To inda inda internet na rejecting mutum wajen apply, da ni ta rejecting.
Ai ba lalle ba ne gwamnati Da ta yi rejecting naka.
Yanzu saboda apply ina a email ɗina, kusan kullum ina samun saƙon cewa ga wani empowerment, sai na duba ma kawai duk kusan 419, saboda Yanzu inda za ki san da cewa 419 ne na gwamnatin Buhari, wa aka zo ake bincike a Sadiya Farouq.
Samun saƙo. 419.
COVID-19 ma cewa aka yi duk wata ana ba da kowane gwamna 1 billion.
Eh, ƙwarai da gaske ana
To ba ma zuwa makaranta ana ba makarantu 1 billion, ta ina suke zuwa suke kuɗin ke shiga? 419 ne, scamming, scammers ne, defrauding ne kawai, karɓan kuɗi ne na tunanin cewa ni na gode ma Allah, duk abin da kai za mu mutu, duk abin da na yi zan mutu. In kana ganin cewa akwai alƙalan da ka sani na akwai lauyan da suke da ilimi wanda za ka kare ka can fa, daga kai sai Allah ne.
To mun koma ɓangaren naka siyasan. A siyasan ka wani irin ƙalubale ka fuskanta?
Gaskiya a kusan normally a siyasa ƙalubalen da nake fuskanta shine betraying.
Betraying.
Betraying shine Cin amana shine na farko wanda yake damuna, don ni ba wai yaban kai ba, ba wai jin ji da kai ba ko kuma wani abu.
Cin amana ko? Cin amana ƙwarai.
Ni na yadda kowa na kuskure, amma duk wanda ya zo ya ce min ya daina, ina ɗaukar shi hannu biyu ne, saboda ko shi Annabi an ce mai shiriya baya hannunsa, yana hannun Allah ne. To kai baka isa ka ce mutum bai gyara ba, saboda baka duba zuciyar shi, baka duba da wani manufa ya zo maka.
Ƙwarai da gaske.
Kuma ni a siyasa na bana cewa don na samu matsala da kai in na ga dama in ce ba zan iya ba da dama a ka samu ba, ko da ba ma magana da kai, saboda zunubin siyasa ba a yafewa.
Ba a yafe.
Ba a yafe ta. Duk wanda ya mun, na ajiye ne, in na samu dama in rama ko daidai.
In ka samu dama ka rama, in kuma baka samu ba, ba za ka rama.
Ba zan rama ba, amma ya sani fa kowaye shi, daga tun da na fara gwamnati na gane amfanin siyasa zuwa yau, duk wani in ma mutum na kallon wannan shirin ya kalla, in ka mun ba daidai ba.
To shi Betrayal ɗin daga wani ɓangare ka samu? Ɓangaren adawa ne ko ɓangaren su 'yan jam'iyyar naka?
Ɓangaren yan jam'iyya na ne, saboda Jam'iyya na na baya, APC.
Wato jam'iyyar ka na baya kenan. APC.
Ita ta betraying dina, ta betraying dina, ta betraying dina fiye da na bana tunani. Kuma ba ita in particular zan iya cewa ba, tunda an aka ce ma kai dan jam'iyya ne ka yi betraying, sakamakon muna party ɗaya, party ta yi betraying. Kamar a ce yau gwamnatin da take kai ne ba ta adalci, za a ce gwamnatin APC. Muna ciki, duk iya inda Allah ya kawo ni in maka aiki ko za ka min aiki, ina ba da 100% gudunmawa na ma duk wanda zai ci zaɓe. Ina fita extra mile saboda ci gaban duk wanda zan ma aiki. Duk wanda na ga cewa ina ga abin da zan iya kare shi a kai ko abin da zan yi magana ya samu maslaha, zan iya yi akan wannan. Amma in mutum ya kai gaci, sai ya zama to ni din ni ne abokin faɗansa.
To fa.
Kuma ni din ni ne makiyinsa, ni din ni ne zai yaka. Shi yasa na ce yan APC gaba ɗayansu betrayoyi suka fi yawa.
Sun fi yawa.
In kika kasa yan APC 100, to bai wuce ɗigo ɗaya ne yan halak ba.
Digo ɗaya a cikin 100.
Ɗigo ɗaya. Duk sauransu betrayers, duka abin da suka iya yi kawai ka ci amanan juna.
Ka fuskanci wato cin mutum, cin cin amana sosai.
Duk wanda ke APC, duk wanda ke APC, I'm ready, na yi challenge ne shi ya fito ya tare ni da a Abuja wanda mun APC da shi ya san na yi ƙoƙari a partyn nan, ya ce ba betray ɗina ba.
Wato wannan da yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da ka fuskanta.
Kalubalen da ba ma ni kaɗai ba, kusan matasa a APC.
Matasa.
abin da suke Ba a ba APC in baka da mota, baka da gida, baka da abin hannu, baka isa ka ba da shawara a ɗauka ba.
Wato ba a ba wa matasa dama a jam'iyyar APC.
Duk ilimin ka, mun san ilimin Ko a wani mataki kake na, mun san ilimin mu matasa ya fi wanda suke kan kujera, ya fi wanda suka kira mu zo mu mutanen nan aiki.
Ko a wani mataki.
Amma wallahi tallahi muka ba su shawara ba sa ɗauka. To me amfanin ni zaka directing ina amma abu, amma ni ba zan baka shawara akan maslahan al'umma na ba?
Kuma ka ɗauka ba.
Kuma ka ɗauka, kuma ka ce ka zauna da kai, ai ka mai da ni ne wawa. To duk yanda yau, bari in gaya maki wannan abin, ki yadda ko kar ki yadda, ko Najeriya ta yadda ko duk wanda ke kan kujerar mulki inda a APC yake, to yana kallon da cewa na kasan sa fa bayinsa ne.
Bayansa.
Bayinsa ne, sai yanda ya ga dama da su su yi, sai yanda ya ga dama da a David Umahi yanzu da ake case ɗin shi, mace ne ya mata aiki tun shekara 15 ko 10 da wani abu da ta wuce, naira dubu ɗari nawa, yanzu ta mai da shi da interest da kuma naira dubu miliyan 250. Gwamna, kayi gwamna shekara 8, kana serving minister, principal officer, super minister, work and houses, a ce 250 million matan nan da ta ma aiki, har sai ta zo social media ta yi castigating ɗinka, har kana amfani da 'yan sanda ka kama ta. Wannan wani irin tsari ne muke yanzu? Irin wa'innan shugabannin ne za su shugabance mu na gaba?
Ai in dai Allah ya dawo da APC, in Allah an kasan zaka dawo da APC, ka bani sahale wanda zan bar kasan nan.
Kasan gabaki ɗaya. Baka tunanin APC jam'iyya ce, baka tunanin za a iya samun wani mutum na daban wanda canza?
alkhairi. Waye zai bige Tinubu a primary election? Ai sama dai muke so ta gyaru, sannan a gan waye zai ba Tinubu, waye zai bige Uba Sani, waye zai bige Gida Gida, waye zai buga Raɗa, waye zai buga wannan na Zamfara ɗin nan, waye zai bige na Kwara, na wannan Ododo, waye zai bige na Kwara, waye zai bige na Plateau, waye zai bige na Jigawa, waye zai bige na Maiduguri, waye kuma zai bige na Taraba, waye zai bige na Plateau?
Sama ne. Lawal.
Su waye da za mu yi expecting? Mutanen da suke ganin cewa ƙuri'a masu riga su rubuta.
Sun riga da su rubuta. Ta yaya?
Abin da suke kallo kenan. Shi yasa ake so a ce one party.
Suke kallo.
Ai duk ƙasan da ko mata da miji ne, ko ɗa da uba ne, har in baban ka ya daina ce ma wani bari, to ka halaka, ko yi kaza, ka halaka.
Kana ganin ba a samun irin wannan kina a jam'iyyar APC?
Ba ga Nasiru El-Rufai ba, yana ina? Yana ɗaure. Ina Malami?
To, amma
Yana ɗaure saboda maganganun su ne akan gwamnati ta gyara. Mu ku daina kallon mu ma akan mu opposition ne. Eh, ku kalle mu akan opposition ne, amma abin da muke faɗa akwai alaman gaskiya ciki ko babu? Inda akwai gaskiya, ku ɗauki gaskiyan ku yaki da shi.
In babu, a bari.
In babu, sai ku zo ku kira mu ku mana wannan. Amma mu ce a gyara, a gyara, a gyara, shine laifin mu. Shugabannin mu su ce a gyara. In kuka gyara za ku ci zaɓen nan. In ba ku gyara ba, ai ta Buba Galadima ne ya ce shi ba zai gaya ma makiyin shi ba ya gyara ba, saboda yana son karɓan kujera. Amma mu mun ki yarda da abin da Buba Galadima ya faɗa, saboda uba ne, sai muke ga siyasar mu gara mu gyara fiye da nashi.
Kwarai da gaske.
Mu ku gyara dan kan mu ci zaɓe. In an gyara, ai dukan mu za mu ji daɗi. To amma muka ce muku ku gyara, ko ga cewa arresting ɗin mu, ku kama muku garkame, shine gudunmawar 'yan Najeriya. Ba jahilai ba ne yanzu. Za ka ba su su ansa kuma za su zaɓi wanda
Wato shi wannan kamun ba ma ɓangaren wato almundahanin da ake zargi ba ne kai a ganin ka ko?
Ba ai
An karkata ne ta ɓangaren siyasa gaba ɗaya.
an gangara A to wa ya kawo gwamnan Birnin Kebbi? Ai sun san da cewa shekara 2 da shekara 1 da ya wuce ADC ba ta zo ba. Kuma shi ya kafa gwamnan Birnin Kebbi. Me yasa ba su kama shi akan cewa wannan almudana? Sai da ya fito ma ya koma ADC suka ki kama shi. Sai da ya fito ce yana son gwamnan ke Birnin Kebbi, ya shirya zai ci zaɓe. Ko Nasiru El-Rufai, me yasa su ba su kama shi ba tun da ya bar APC? Ai sai da ya ce sai ya cire Tinubu a gwamnati. Kuma kake mamaki shugaban kasa bai san da duk wannan abubuwan da ake ba.
Ta yaya?
Na kewaye da shi su ne suke ta engineering wannan abin. Kama shi ban baka kama shi ba zai hana ka ci zaɓe, kama shi.
Kana ganin hakan zai iya yiwa?
Zai iya yiwa. A har in Buhari zai tura commission IG Plateau, a zo a ce Buhari Plateau IG bai zo ba, ya ce shi is not aware. To ai komai is possible a Najeriya. In kika shiga cikin villa da safe, za ki iya kaiwa wani gari bai waye ba, ki ɗauka ba ki wuce wani awa da shigowa. Saboda ba sai ka an bari ka je inda za ka ga shugaban kasan ba, ba ka gani shi lokacin da kake buƙata, balle ka gaya mai matsalolinka, ta yaya al'amura za su gyaru ma? To shi yasa yan APC majoritin su, ba zan ce duka ba, majority shine adalci, majoritin su sune betrayoyi ne.
Mafi yawansu.
Cin amana. Suna cin, su ba su wuce miliyan 1 ba, amma suna cin amanan mutum miliyan 1.
To amma kaga tunda dai dukkanin bil'adama ne, kuma jam'iyya ce ta siyasa, ko dai dan jam'iyyar da ka fi dadewa ne a cikin ta ka fuskanci hakan? Baka ganin a sauran jam'iyyun ma akan samu hakan?
Barin da suka yi na san sirrin su na daɗe a ciki shi ya janyo wannan.
shi
To wannan ban daɗe a ciki ba, balle in san sirrin da ta hau gwamnati. Kuma at the same time in ta yi ba daidai ba, za mu daka tsalle mu bar ta kuma mu zo mu kalubalance ta. Amma ni a dukkan alamu ba wanda zai ke tafiya ya ga na gaban shi maciji ya cije shi, shi ma ya bari ya cije shi in ba Tinubu ba. Tinubu ne kaɗai ke da irin wannan tunanin a Najeriya.
Tinubu ne yake da
Saboda ya san yadda aka tsira da a gwamnatin Buhari.
A ganin ka.
Balbalin bala'i, har addu'a aka yi Allah ya cire Buhari. Amma kuma kai kana sanata, ka yi gwamna, amma ka bari wannan abu ya ai mu yanzu a ɓangaren gwamnatin Buhari shine muka ce mu an yi demokradiyya. Amma a ɓangaren Tinubu, gwamnatin Tinubu, ai ba demokradiyya.
Babu mato baki ɗayanta.
Babu. Kar ki yi mamaki daga wani tafin nan gobe in kin kira waya na ki je ina hannun SAS ko ina hannun DSS. Saboda mutane ne wanda ba su bukatan a gaya masu gaskiya. Ni na sha faɗa in ce ku rabu da masu adawanci da adawansu, ku ɗauki shawarorinsu.
Wato abin da yake da kyau shi za a ɗauka, ba wai abin da ke tsakani ba.
A ɗauka duk abin da ba wai duk abin da muka fito Saboda yawancin mu muna magana da bacin rai. Sakamakon abin da ka gano ya zafafe ka, sai ka zo ka taɓarɓar maganganu.
To a cire ɓarɓarin maganganun nan, a duba abin da ka yi ka faɗa, akwai alkhairi a ciki, kuma an gyara iya familin ka ne za ta ji daɗi ko duk Najeriya ne?
Ko duka.
To sai a ɗauki, amma sai a zo yau a tare ka a kama ka. Wani ya ce matan shugaban ƙasa marigayi bulun ne kun bulun bulun a Jigawa. Ba su iya zuwa sun kama Turji ba.
Ta ci kuɗin talakawa, ta yi bulbul da ita.
Ta yi bulbul. Ba su iya zuwa su kama Turji ba, sun je har university na Jigawa sun tattaro yaro sun kawo shi Abuja. Ba wai kuma ta sani ba, ita ta yi da har ta mamare shi yanda mai wata majiya ta To don haka ni duk abin da excuse dai muna ma shugabanni excuse, don a ce ai in ka cika maganar master za a ce wannan jahili ne, bai san ma abin da yake ba.
Haka yanda mace ta Ya kamata a dinga uzuri.
A dinga uzuri.
Kuma ana yi.
Uzuri. Mun muku uzuri tun gwamnatin Buhari, tun muna APC an muka daka tsalle. Har muna ganin cewa wani ma in yana zagin gwamnatin Buhari kamar dan cin amanan ƙasa ne, ashe ashe.
A lokacin bayan kenan.
Kwanan nan na jikin Buharin wani ana cewa Muhammadu Abuta ne kuma ya fito ya yi daga daga da gwamnatin Buhari, ya yi daga yanda Rarara ya yi haka shi ma ya yi. To don haka ni abin da nake shawarar matasa, ku fito mu yanki katin ƙuri'a.
Wato a da a baya din ba su gane tafiyan ba kenan.
Ba mu gane ba, mu muna ganin ya ce a ranar yayi waƙa ai bincike suke yi. Suka gama binciken aka ce ai a yi mai uzuri, aka mai uzuri shekara 4 ya wuce. Kuma gwamnati duk gwamnati ta ciyaman shugaban kasa in kai shekara 4, shekara 2n nan da kai shine na talakawa, shekara 2 na siyasa ne. To da familinka da talakawa za mu raba shekara 2, shekara 2 kuma siyasa za a ta yi. To har in aka ce an yi shekara 8 gwamnati ba ta fahimci abin da ake ba. Aka dawo Tinubu da ake tunanin cewa zai kawo, zai cire mana kitse a ruwa, shine ya zo a wuta, shine ma ya ƙara ma kitsen wuta.
Shi ya ƙara wa
Yanzu ƙoƙari yake yi in ma ya ga ba zai ci zaɓe ba ya taka bakin faranti.
Kowa ya
Sojoji su zo su karɓa. Abin da yake tunani kenan. Yau ya za a yi a ce kana yi.
Wato a naka hangen kenan.
Ana a'a, kusan kowa ya faɗa ma haka. In kuma ya bari aka ci zaɓe shi ne maslahansa. In bari abu uku zai iya faruwa da Tinubu, ko ya faɗi, ko a yi rerun babu shi ya zo na uku, ko kuma ya bari gwamnatin sojoji su Cikin ukun nan in Allah ya yarda zai faru, ɗaya zai faru.
Sojoji su karɓa. To sai in Allah ya nuna mana shekarar 2027.
Allah ya nuna mana. Ai kamar yau ne bakin window ne da mun tsallaka mun shiga ma insha Allah.
Insha Allah, haka ne.
Mai rai da lafiya zai ga abin da zai mamaki.
Haka ne. To ka yi magana a manufar jam'iyyar ku ta ADC, wato yana da manufan da zai mai da hankali sosai a ɓangaren mata, a ce in ce dai daidaita wato kujeru Ƙwarai da gaske, da mata da ɓangaren maza.
Kujeru, madafun iko.
To ina ga ɓangaren wato ilimin yara, kamar kaga tunda a rayuwar nan ko in ce a Najeriya muna buƙatar wannan ɓangare da dama. Menene manufar ku game da wannan ɓangare?
Ai in muka raba 50-50, aka ce talakawa mata sun ɗauki 50, maza sun ɗauki 50, ai dole za a zo a yi maganin ilimi a ciki. In son samu ne, ni shawarar da zan bayar tun kafin mu ci zaɓe, a ba mace product ɗin ilimi, minista na ilimi.
Tun kafin. Kana ganin hakan zai fi?
Zai fi, saboda wani mutum yana cewa mace ita take sa corruption.
Ita take sawa.
A yi corruption, mace kuma ita take hanawa a yi corruption.
Ita take hanawa. To.
In aka ce an ba mace jagoranci ilimi, saboda mu muna wanka ne da safe mu kama harkan gaban mu, uwa ita za ta wanki yara da sauransu. Ko meeting ne, ni tunda na yi rijista na sa yara na makaranta, bai wuce na je meeting na makarantar yara na da ya ko biyu ba, duk iyali na ke zuwa. To kin ga in aka ce za a ba da, za a karkata ɓangaren ilimi, in Allah ya ba mu gwamnati kuma Allah ya ba mu shugaba mai tsoron Allah, to muna ganin cewa in aka ba mace daman a ɓangaren ilimi, to za a samu canji da yawa.
Za samu cigaba kenan. Za samu abin da ake fata.
Za mu samu abin da muke so. Da only thing mata Najeriya abin da suke buƙata, ma an ba su madafun iko, shugaba ya yi supporting ɗinsu wanda ya ba su. Saboda suna buƙatan goyon baya, suna buƙata, suna ganin barazana da yawa ba na mazaje.
Suna buƙatan goyon baya kenan.
A ce ke mace ce, ai baki isa making decision ba. Wani har ofis ɗinki zai zo ya ce ina da irin ki guda huɗu, ina da irin ki biyu, ina da irin ki ɗaya, ina da yaya irin ki biyu.
Irin wayannan ƙalubalen mata suka fuskanta.
Irin wannan ƙalubalen mata na fuskanta.
Ko shi yasa ba a samun mata a ɓangarorin siyasa?
Ba a goyon baya ne ba a ba su.
Ba a samun goyon baya ne.
Kuma su suke fitowa su zaɓi mazajen, amma ba a ba su goyon baya. Sai yanzu kai mace za ka ba fam ta cike a wani mataki a yi majalisa, mace ta je ta mana shirme. To kuma inda za ki san mace naturally mace ta fi namiji ilimi. Yanda Allah ya halicci mace, ai an ce da ya da kashin Haƙarƙari na ƙirji na hagu ko?
Karkatacce ma.
Karkatacce. To amma naturally yanda Allah ya mace, a tunani na, a yanda na hango mace, ta fi namiji ilimi. Saboda in aka ce kana da mace, namiji da mace, tun tana tasowa karama za ki ga tana shekara 7 za a ce mata sharan ɗaki, yi wanke-wanke.
Wato tun tana karama an fara taso da ita
Tun tana karama an fara ɗora mata responsibility. Kwakwalwanta ya fara sabawa da wannan responsibility din ita mace. Shi namiji kuma da ya tashi ya yi wanka zai kaɗa kansa ne ya yi waje. Mace kafin a ce ta tafi makaranta za ta iya yin wani house chores kamar guda biyar zuwa shida. Kwakwalwa duk kuma abin da ta yi yau ya zauna kenan fa. Gobe wani za ta yi, jibi wani za ta yi, shi kuma ko ɗaya mata ba.
ba ma sai an faɗa
Sai an faɗa mata ba. To tun daga tasowansu, upbringing ɗinsu, za ki gane cewa kwakwalwar mace in dai ta samu gudunmawa, ta samu kulawa, za ki ga cewa iliminta ya fi namiji.
upbringing
To haka tsarin mata ki. Shi yasa ɓangaren ilimi shine za mu ce, shi yasa nake ganin cewa shugaban a duk cikin shugabanninmu na arewa babu shugaba wanda nake ganin cewa an ba shi dama ɓangaren ilimi zai ba da gudunmawa 100% irin Kwankwaso.
Irin Kwankwaso.
Kwankwaso yana da, ko an ce yana da hannun yara, bai ba da kuɗi ko to, amma yana ba da ilimi.
Ana samun wannan.
Ana samun wannan. Duk inda kake ma Kwankwaso ba za ka ture shi akan taimaka ma 'ya'yan talakawa su zamanto duk yaran da suke waje ba yaran shi ba ne, yaran wasu ne. Kuma gashi sun je sun yi ilimin, wasu suna dawowa, wasu suna faɗa, suna faɗan cewa ga dalilin da akwai abokina a local government a mazaɓan mu a Fanda a Kano, wanda shi ya tafi waje ya je ya karanta doctor, ya dawo kuma albar Duk sanadin shi ne, kuma bai zaɓi ma Kwankwason ba, ɗan PDP ne shi.
Duk sanadin shi.
To kin ga haka muke son shugabanninmu na arewa su yi. Haka Nasiru
Kar a ɗauki jam'iyya.
Ka ɗauki jam'iyya. Haka Nasiru El Rufa'i yana da wani gudunmawa sosai shi ma a ɓangaren ilimi. A lokacin da ya gwamna mun ga reform ɗin da ya kawo a ɓangaren tattalin ilimi. Irin ba za a ga teacher bai ma san me zai gaya maka ba, kuma ka ɗauki ragaman ilimin yaron ka ka bashi. To amma da ya zo ya ringa wannan wanke-wanke, tankaɗe da rairayan, sai mutane suke ganin cewa kamar makiyin mutanen Kaduna ne. Kuma in ka hanga a mahanga na tunani za a ga cewa yau motan ka ta lallace, za ka nemi wanda ya iya gyara ne, ba kawai kowa bakanike ba. Sai in ka zo ka iya gyara, a gyara me ka iya, za ka iya gyara mota na kaza kaza, me ka gano, sai ka mai wannan interview ɗin nan ka bashi mulkin motar ka. Amma ba zai yiwu a ce wanda in ya girma al'umma za su zamanto a ƙarƙashin shi kuma a ce ba za a zaɓi nagari ba.
Dole sai an
Dole sai an tantance. To don haka ni ina ga wayannan shugabannin guda biyu ne suka samu dama za su ba gudun kuma alhamdulillah.
Ina ɓangaren shi gwamnan jihar Borno fa?
Eh, to Zulum abin da ban mu yi mu'amala a ƙasar shi sosai.
Ok, da tunda ba za ka iya ce wani abu kenan game da wannan ba.
Ban san ba zan iya cewa shaidar cewa nan saboda mutane suna faɗan kamar gwamna ne na social media, amma ba zan iya karas cewa da haka ba.
Tunda baka da tabbaci kenan.
Ban da tabbacin cewa, amma abin da muke ji mutane na faɗa da akan gwamna ne wanda ya ba da, dan professor ne, kin ga professor ya yi wani mataki da yawa na ilimi.
Kwarai da gaske.
To amma ba zan iya karanta dan ban gani ba, amma wayannan jihohin na shiga na zauna na ga abubuwa, mu'amala ne, Na san da cewa suna da wani haske da za su bayar a ɓangaren shugabancin su, ɓangaren ilimi.
Ka tabbatar da nasu. To ya shi jam'iyyar taku take ƙoƙari, ko in ce take tsare-tsare idan ta idan ka komo ɓangaren farfaɗo da tattalin arziki?
Ai ɓangaren fatinmu na farko shine mu samar da tsaro.
Shine babban kan
Babban priority din mu, kusan 70% priority ne wannan.
70%.
So kin ga ko in muka samar da tsaro duk komai zai zo. Ko hanyar Kaduna mai hana a gama ta, ai rashin tsaro ne. Ba za ka zo kana son ko kana cikin mota ga gaba Filatani ya cinna ma bindiga yana jira ka sauko ba. Kowa abin da ya tsoro kenan, shi ya sa kowa ya kama gabansa. In ba yanzu ba ban san da cewa ko an dawo ana kan wannan ayyukan ba. Don haka mu gwamnatin mu Allah ya ba mu, na ina ma 'yan Najeriya albishirin cewa za mu ba da abin da mutane ba sa tsammani. Dan gwamnati ne Gwamnati ne na matasa, kuma matasan ba za mu yi sha'awa a ɗauko matasan 'yan siyasa ba.
Wato a jam'iyyar taku.
Matasan 'yan siyasa ne wanda suke buƙatan kawo canji. Dan matashin ɗan siyasa kawai kuɗi zai buƙata ya sa a juhun shi ya rabu da mutane.
Bai da buƙatan canji.
Amma matashin ɗan siyasa mai sha'awan kawo canji shine gwamnatin mu take na ADC za ta kawo insha Allah. A kowane mataki duk wanda kika ga an tantance shi, to muna tsammanin 60% a wajen shi.
60%.
60% a wajen shi, sauran 40 ɗan adam ne. Ba za mu iya cewa muna 100% ba. Ba wanda zai expecting ka bani madafan iko yanzu ka ce kana zamanin 100%, saboda akwai hanyoyin da zan gani ni karan kaina I have to compromise saboda wa'yansu progress tafi. To amma wannan tunanin da muke ganin cewa in dai Allah ya bamu gwamnati kuma mutane suka fito kwansu da kwarkwata suka zaɓe mu, ai yanzu ma ba mun yi kamfen ba, duka jiki magayi, duka da ɗanyen kara. Duk wanda ya bari, matashin da ya bari wai yadda zaɓi APC, ta wani malami ne da nan yake cewa ai in ka zaɓi APC ma ba za ka yi aljanna ba. Amma ban da wannan fahimtar siyasa.
A nashi fahimtar kenan.
A nashi fahimtar, saboda abubuwan da ake yin yana cewa da ifin magana ya kawo yake comparing da cewa ai gwamnatin APC tana kashe mutane, in ka ba da dama ta dawo ka goya mata ba ta ci gaba da ba. Amma ka sani da cewa ko a APC akwai nagari wanda ba su kama kujera ba, suna har yanzu muna nan tare da su, muna tattaunawa akan za su mana aiki.
Kwarai da gaske. Za su muku aiki, suna jam'iyyar
Suna jam'iyyar su kuma, saboda ba sa jin daɗin abin da zai, ai ba abin daɗi ba ne kai kana ɗan siyasa matashi ba za ka iya tallata fatin ka ba. Ai yan APC ba sa tallata fati, sai dai su ce su ne da gwamnati, su suke da santa, su suke da gefe, su suke da gefen gefe.
Shikenan.
Shikenan, in an ci zaɓe za a murɗe, kamar yadda aka yi a FCT nan da muke zargin cewa mun murɗe shi aka yi. Dan bayan da za a yi Da zargi ne, tunda mu ba kotu ba ne da zamu ce wane ya juya kujerar mulki.
Da zargi ake. Kwarai da gaske.
Amma a dukkan fahimta
Amma akwai Zargin ne kenan.
Zargin ya yi na da kamar 50 zuwa 50 something percent Na tabbacin cewa, saboda bayan da za a yi ka rubuta 4, ka yi cancel ɗin shi, ka zo ka sa 0 a gaba, kaga 4 ɗin nan ka yi cancel ɗin shi, to me ya kawo 0?
Na tabbaci.
In kuma an haɗe da 4 da 0 nan da wanda ka yi cancel, ya zama 40 kenan. Kuma akwai inda na ga an yi 0, an zo an yi signing a wurin kamar signature.
To fa.
To inda irin wannan zaɓen da aka yi a FCT ne shine za a yi a Najeriya, to jama'a matasa su gane jihadi za mu fito mu yi.
Za ku fito ku yi jihadi ƙwarai da gaske kenan.
Za mu fito mu yi jihadi. Za mu fito mu yi ƙuri'an nan mu kasa mu tsare mu.
So to A iya yanzu, duk da wannan jam'iyya ta ADC bata kai ga cika shekara ba ma da wato Kafata.
Kafata.
To ya kake ganin irin karɓuwan da ya samu a gurin matasa, tunda jam'iyya ce ta matasa?
Ai ina jin karɓuwanta a hannun matasa da kwance karɓuwanta a wajen 'yan Najeriya, ina jin mun kai 70%. Mun kai A 'yan Najeriya sun karɓe ta hannu biyu, amma abin da zai rage mata quality, wanda mu har yau za mu faɗa, kar a ba mutane azzalumai shugabanci.
70% na 'yan Najeriya.
Duk wanda ake zargi ta nuna cewa tafiyanta daban ne da na APC, shine za mu ci zaɓen mu tun kafin a yi azahar.
Kar a ba mutane azzalumai.
Amma muddin aka ce wanda ake zargi, ko da a gwamnatin APC ne tana zargin shi ne, a shawarar da zan ba ADC da shugabanninta, kar a ba mutumin nan daman tsayawa takara, kowane irin abu ya zo da shi. To shi rashin adalci kowane yare baya so.
Baya so.
Adalci kuma kowane yare na so. Duk wanda kaga aka ce ana zargin shi a gwamnatin baya, an zo an bashi a wannan gwamnatin fatin nan sabo, za a ce da duka ɗaya ne.
Kwarai da
Amma ya nema ya rasa, to za a ce eh, akwai canji a wannan. Kuma duk wanda ya ga akwai wanda ya fi shi da kuɗi, ya zo ya nemi kujerar nan aka ki bashi aka bashi, zai ce fa zai ma mutane adalci. Amma muddin na zo da kuɗi na na ajiye maka a tebur ka bani, to ai ba wai dan Allah ka bani ba, ba kuma cancanta na ka duba ba.
Wato in har aka yi haka, kawai an canza jam'iyya amma dai
Duka ɗaya ne, suna ne aka canza, amma halayen ɗaya ne. To don haka abin da muke ƙarƙashin ƙasa muke fighting, kuma mun tabbata akwai shugabanni guda biyu wanda muke ganin cewa insha Allahu Za su tsaya, ko da su suna da laifi ba za su yadda a ba mai laifi.
za su iya yin haka.
In Allah da muna da hope akan cewa
Su wane ne wannan shugaban?
A wannan ai kuma in muka sai a je a kame mana su. In muka faɗa ba yadda su ta kakkame su ba.
Wato sai lokaci ya yi kenan zai bayyana.
Sai lokaci ya zo. Kuma su suke da dama. Bari in ƙara tura gwamnati, in ƙara mata increasing impression ɗinta. Su suke da dama su ce ma ka ci zaɓe, kuma su suke da dama su ce baka ci zaɓe ba.
A shi wannan jam'iyya ta
A wannan jam'iyyar, kuma ba sa cikin masu zaɓe, kuma ba sa cikin wanda za su yi zaɓe, kuma ba sa cikin wanda za su sayar ma mutum da fam sai ya ci zaɓe. Amma su suke da dama su ce ka ci, kuma su suke da daman ka su ce baka ci.
Wato masu faɗa a ji ne a jam'iyya.
Masu faɗa ne a ji sosai. Da haka ke APC ki je ki bincika sai ki kama. Ki je ki bincika sai ki kama.
To.
To masha Allah, masu kallon mu duka-duka, a nan shirin dandalin siyasa ya zo ƙarshe, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. A madadin shi bakon namu Muhammad Yakubu Salisu, wanda aka fi sani da Babawo Kano. Ni da kuma na gabatar muku da shirin, Sa'adatu Bukar, tare da tallafin abokin aikinmu da ya sada ni da ku, Abdulhadi Turaki Aliyu. Muke cewa ku kasance tare da mu a wani mako idan Allah ya kai mu. Assalam.
Tozali TV, idon ku a ko'ina.